واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis, 15 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 13 ga watan biyu, miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Suwarun min Hayati Sahaba na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, muna magana akan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Shaddad bin Aus, wanda mun yi karatu guda ciki. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu gama magana akan Shaddad ibn Aus. Mun yi magana akan yadda yake bautar Allah madaukakin sarki sosai, wanda mun faɗi cewa an rawaito a rayuwar shi cewa idan ya kwanta akan shimfiɗarsa da daddare, bayan ya yi hidimomin da zai yi da rana ya gaji, in ya zo ya kwanta a shimfiɗar shi sai a ga ya kasa bacci, sai a ga ya juya dama ya juya hagu, ya juya dama ya juya hagu. Sai a tambaye shi me yake hana ka bacci, sai ce ya Allah, tunanin jahannama shine ya dame ni, ya kuntata mun zuciyata. Wannan tunanin sai hana shi bacci, ya kasa rintsawa. Daga nan sai ya tashi bacci ya bar idanuwan shi, ya kama sallah, ba zai tsaya ba har sai asubahi ta yi. Muka ce wannan ana magana ne fa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda yana da wata alfarma ta musamman. Kasantuwar shi sahabi kadai yana cikin wata alfarma ta Allah madaukakin sarki da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Amma duk da haka tunanin jahannama yake hana shi bacci, ya tashi ya kama sallah. Zamu tashin da Malik yake cewa qad kana Shaddad bin Aus. Malik ce Shaddad bin Aus ya kasance ahadul qala'il alladhina jama'u al-ilma ma al-hilma, yana daga cikin ɗan kaɗan ɗaiɗaikun sahabbai da Allah maɗaukin sarki ya ba su daman haɗa ilimi a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma haƙuri. Allah maɗaukin sarki ya mishi wannan alfarmar. Ba kowa yake samun irin wannan dacewar ba. Ko dai kaga Allah maɗaukin sarki ya baka haƙuri ya hana ka ilimi, ko kuma Allah ya baka ilimi ya hana ka haƙuri. Babbar falala ce a ce Allah ya tara maka duka biyu, ga ilimi ga haƙuri da juriya. Faqad kana arifuhu min as-sahabati yaquluna anhu. Malai ce wanda suka san shi cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna faɗa game da Shaddad ibn Aus cewa inna minan nasi man yu'ta ilman wala yu'ta hilman. Sahabban Annabi ke cewa daga cikin mutane akwai mutumin da Allah madaukin sarki ke ba su ilimi amma Allah ba zai ba su haƙuri ba. Wa inna minhum, kuma lalle tabbas daga cikin mutane akwai wadda man yu'ta hilman wala yu'ta ilman, akwai wadda Allah yake musu ta goma shi ya ba su haƙuri da juriya amma kuma Allah bai azurta su da ilimi ba. Wa inna Shaddad bin Ausin, amma kun ga shi sahabin Annabi Shaddad ibn Aus, utiyal ilma wal hilma ma'an, Allah madaukin sarki ya tara mishi duka biyu, Allah ya ba shi ilimi kuma Allah sarki ya ba shi haƙuri da juriya. Wannan yake na maka yadda zuciyar sahabbai take da tsafta, zuciyarsu take da kyau. Idan Allah madaukin sarki ya wa wani sahabi a cikin su falala, to ba su kyashi su ce Allah ya ma falala kaza. Ko da su Allah ya ba su wannan falalar ba, ba su yin hassada da kai dan Allah ya baka, ba sa maka kyashi dan Allah ya baka, ba su jin haushinka dan Allah ya baka. Hasali ma taya ka murna suke yi wajen wannan tagomashi da Allah maɗaukin sarki ya maka, su Allah bai musu ba. Kuma zaka samu a gefe guda shi wannan sahabin da wannan sahabin ya yabe shi, shi ma zaka sa yana yaban wannan sahabin bisa wani abin da Allah ya masa bai masa ba. Haka rayuwarsu take. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa mu da zamu zo a bayan su, Kada mu zama muna jin ƙaiƙayinsu a cikin zuciyarmu. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa likhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Kada ka yadda, Allah ya ce, ka ji kana jin wani abu na haushi, wani abu na ƙeta, wani abu na ƙaiƙayin zuciya akan wani abu da Allah ya wa mumi dan uwanka. Am yasun nasu alama atahumullahu min fadlihi. Me yasa zaka wa dan uwanka hassada kan wani abu da Allah ya ba sa na falalarsa? Wannan abin da kake ganin Allah ya azurta wani bai baka ba, ba shi ya ba wa kansa ba, Allah ne ya ba shi. Allah ya ce kada ka ji haushinsa. Shi kuna yin hassada ne abin da Allah ya ba wani bai baku ba? Su sahabbai zuciyarsu tana da tsafta ne wajen babu ruwansu da abin da Allah ya wa wani, sun san ni ma akwai abin da Allah ya bani bai baka ba. Wannan tsari na Ubangiji. To kuma kullum suna cikin yaba wa junansu, suna cikin yi wa junansu albishir da abin da Allah ya ba su. Zaka samu sahabi fa ya keɓe da tabi'i, yana ta tabi'in nan wani bayani akan wancan sahabi dan uwan nashi. Wai idan ka je ka tambayi sahabin sai ya ce ayya, wane dai yana kyautata mana zato ne, inda ya san ababenmu da ke ɓoye mai yiwa ba zai yabe mu ba. Shi wanda aka yaba ne fa yake ƙoƙarin tare yaban, bai so a masa, amma saboda wani abu ne da Allah ya sa a bakin wani, ba yadda za ka yi da shi, amma bai so abin ya mai tasiri. Haka suke rayuwa, haka kamata ka rayu. Idan Allah ya wa wani falla, kada kana jin haushin me yasa Allah ya ba sa bai baka ba. Kai ma akwai abin da Allah ya baka bai bashi ba. Maliki cewa وقد عرف الفاروق رضوان الله عليه ما يتحلى به شداد بن أوس من نبيل الخلال. سيدنا عمر الفاروق يا سن أبندا زي أدن تدى شداد بن أوس دشي saboda wasu kyawawan ɗabi'u da halaye da Allah maɗaukakin sarki ya masa. Sayyidina Umar ya riga ya san abin da ya dace da Shaddad bin Aus. Kowane mutum da kake gani akwai inda ya fi kamata a sa shi. Shi yasa daga cikin cin amana ka ɗauki mutum ka ba shi waje da ka san bai dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idza wusila al-amr ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Manzo Allah ya ce idan kuka ga an ɗauki wani al'amari an ba wani mutumin da bai cancanta ba, manzo Allah ya ce ku jira tashin kiyama yayi. Cin amana ne, tozarta al'umma ne, yi wa Allah sarki zagon ƙasa ne da al'umma zagon ƙasa. Ka san mutum bai cancanta ba ka ɗauke shi ka ba shi abu, sai ka ansa tambaya a gaban Allah. Da haka shi Shaddad, Sayyidina Umar ya san irin falala da Allah maɗaukin sarki ya masa, ya san ɗabi'unsa na haƙuri da juriya. Sayyidina Umar sai ya ce to tun da wannan sifar, bari masa wani abin da zai ƙara wannan sifar tashi kyau, kuma al'umma ta amfani wannan juriyar tashi, wannan haƙurin nashi, wannan ilimin nashi. Ya kamata al'umma ta amfana, bai kamata zan shi kaɗai yake amfana da shi ba. Wajail mazaya, kuma Allah sarki ya masa manya-manyan halayen kirki. Fasta'amalahu walin ala Hims. Sai na Umar sai tura shi gwamna a garin Hims. Ba da an takalla an walayatiha Sa'ad bin Amir. A bayan sai na Umar ya sauke a Sa'ad bin Amir a matsayin gwamnan garin Hims. Garin Hims babban gari ne fa, wadda in a ce da sahabban Annabi shugabanci suke nema, gari da kowane sahabi zai so a ce an tura shi gwamna wajen. Kamar kai ne yanzu a ce da a baka gwamnan wata jiha cikin jihohin Najeriya, da baka gwamnan CBN, wanne zaka zaba a baka? CBN ba? Da baka gwamnan jiha a Najeriya, da baka gwamnan CBN. Gwara na jiha? Ok, ko ina fan za a kai ka fa aiki ake so ka yi. Oh, ba ɗiba ba? Ba misali ce ba ɗiba ba. Daka sai na Umar bayan ya sauke Sa'ad bin Amir sai tura a Shaddad bin Aus. Fartaha lahu ahluha, mutanen garin ku ana tura musu Shaddad sai suka ji daɗi a ransu. Dama burinsu shine a ba su Shaddad bin Aus, dama shine target ɗinsu. Wa kayu la yartahuna li ahadin, duk wanda Umar ya tura sai sun yi korafi cewa wani ɗin ban maso a canza, Wani ɗin shi sai na Umar daga ƙarshe sai ya gane wayannan mutanen fa kewaye kewaye da suke ta yi su suke a tura musu Shaddad ibn Aus. Umar sai ya ce, to kai Shaddadu, na fahimci mutanen nan kai suke so ka je garin su, je ka mulke su. Aiko yana zuwa, laqad zalla yali umurahum, yana zuwa bai gushe ba yake ta kula da al'amuransu na yau da gobe, abin da ya shafi mulki, cin su ne, shan su ne, kula da security ne, ababen da duk kasan dai shugaba ya kamata ya kula wa talakawa, yana zuwa kawai aiki ya fara gadan-gadan ba kama hannun yaro. Hatta su shirya Uthmanu radiyallahu an. Bayan Sayyidina Umar ya tura shi, an kashe Sayyidina Umar, an kashe Sayyidina Usman, duka yana gwamna a garin Hims. Fatakalla amma usnida ilaihi, da kanshi da kanshi ya rubuta resignation, ya ce ya bar wannan gwamnan, ya ajiye mukaminsa, ya ajiye. Ya yi gwamna a mulkin Sayyidina Umar, ya yi gwamna a mulkin Sayyidina Uthman, har a kashe Sayyidina Uthman, da kanshi da kanshi ya rubuta resignation cewa ya bar gwamnati, ba zai aikin gwamnan ba. Wa lil madinatil munawwara, daga nan ya tattaki daga Hims ya dawo birnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara, ya zauna. To bayan ya zo ya zauna, ka sa akwai mutumin da Allah sarki yake masa firasa, shine hangen nesa. Shaddad dattijo ne a lokacin ya girma, sai ya hango cewa zaman shi a garin Madinan nan an kashe Sayyidina Umar, an kashe Sayyidina Uthman. Ya ce to gaskiya zama a garin Madina ana kashe khalifofin Annabi, surukayan Annabi, wadda manzo Allah sallallahu sai ba su lambar yabo da babu wani mutumi a cikin sahabbai da ke lambar yabo irin nasu in ba sai na Abakar ba. Sai gane cewa zama a wannan garin akwai fitina, kuma wannan abin da aka fara ba zai taɓa haifar wa al'umma nan ɗa mai ido ba. A hassa Shaddad bin Aus ba da Masri al-Khalifati Shahid. Shaddad bayan an kashe Sayyidina Uthman, na yi magana akan kisa Sayyidina Usman a kan Abu Mufar ba sati biyu da wuce, na yi magana akan kisan. Bayan kashe Sayyidina Uthman, kawai sai ya hasaso cewa anal fitnata dharrat bi qarniha bayan muslimin. Ya gano cewa fato daga yanzu fitina ta yaɗa ƙahuhunanta a tsakanin musulmai. Fitina da kanta da kanta ta sa ƙahonta cikin musulmai. In dai a rayuwar musulunci za a samu musulmi ya zo ya ɗauki barandami mai baki biyu ya caka wa sahabin Annabi irin khalifan manzon Allah Sayyidina Umar, ya juya barandamin a cikin Sayyidina Umar, ya ƙara juyawa ya fasa hantarsa da saifarsa da ƙodarsa da timbinsa da hanjinsa, ya cire barandamin ya caka wa kanshi shi ma ya mutu. Al'umman na aka samu wannan mutumin Abu Lu'lu'atul Majusi. Bayan an samu wannan ƙadiyar, Sayyidina Uthman yana mulki, aka samu 'yan tawaye suka kewaye gidan shi lokaci mai tsawo kusan kwana 30 da suka haura suka kashe sahabin Annabi, surukin manzon Allah da Annabi ba shi yaya guda biyu, wanda manzon Allah ya ce Uthman fil janna, manzon Allah ya ce dan aljanna ne babu iyaka. A haura gidan shi a kashe shi. Kai sai gano cewa to wallahi azim fitina ta yaɗa ƙahonta a cikin al'ummar musulmai. Kaga wannan kisa Sayyidina Umar ɗin, Annabi ya gaya mana, manzo Allah ya ce al'umma ta za ta zauna a ƙalau kafin a balle wata ƙofa. Ana balle wata ƙofa, to kuma shi kina buɗe ƙofar kashe-kashe kenan, ba za a daina kashe-kashe ba har a tashi kiyama. Wannan ƙofar shine Sayyidina Umar. Tun da aka kashe Sayyidina Umar, kisa ya shigo musulmai har yau ba a daina ba, kuma har a tashi kiyama ba za a daina ba. Sai dai kaga ya dafa a wani waje to ya koma wani waje, in kaga ya dafa a wani waje to ya koma wani waje. Haka za a yi ta kashe mutane ba bisa ka'ida ba, saboda manzo Allah ya ce ƙofar da ta zangar kuwa ba a samu daman fara kisan ba ita ce Sayyidina Umar. Tun kuɗe ta balle ta, shikenan yanzu kusan kowa ya samu daman kisa. An kai Sayyidina Umar, an kai Sayyidina Ali, an kashe Hussein ibn Ali, An kashe waye, haka za a ga sahabin Annabi ana ta kakkashe su. Daga nan fa shikenan kuma aka fantsamo, shikenan kake ji in ka ji ana kisa a nan, an tsagaita wuta ne. Ana tsagaita wuta wani zai balle, ana tsagaita wani waje zai balle. Kun gane? Ana tsagaita wani waje zai balle. Duk wannan ƙofar ce da aka fara ballata aka ballo bala'i. Kuma daga cikin alaman tashin kiyama haka za a dinga tafisatar da Ubangiji, wace ce mala'ika ya butsa gaho, kowa ya je lahira a mai lissafi. Allah ya sa lissafa mun kaɗan. Okay, to Allah ya sa lissafa mana kaɗan. Zunubin mu Allah ya yafe mana, in kan mu je ma ya zama babu ɗan kaɗan ɗin ba, sai ladan mu yayi yawa. Wa khashiya ala nafsihi, malai ce kuma ya ji ma kanshi tsoro min an yudfa ila al-musharakati fiha daf'an, yana jin tsoron kada fa watan wata rana tunkuɗe ɗaya ta kai shi zuwa ga shi ma ya shiga cikin wannan yaƙe-yaƙen. In ba ku manta ba, bayan kisa yana Uthman aka samu gazwat Jamal, yaƙin da ya faru tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Tare da Nana Aisha akwai Sayyidina Muawiya ibn Abi Talib, Muawiya ibn Abi Sufyan, afwan, Muawiya ibn Abi Sufyan. A gefe guda akwai Sayyidina Ali ibn Abi Talib da shi ma da tawagarsa. Karo mutanen da aka kashe a wannan yaƙin, da tsakanin sahabbai da tabi'ai mutum dubu nawa aka kashe. Wani sahabin fa yana tsaye kawai zai ji kibiya a fuska, kibiya a ƙirji, kibiya a baya, shine ajalinsa. To malai yake cewa Shaddad ya auno cewa fitina ta kunno kai za a yi ta yi, to sai ya ce gudun kada wata rana tsautsayi ya kai shi ya shiga cikin fitinar, bari ya tattara ya bar garin Madina, dan nan ne headquarter asima a wancan lokacin. Fajama ahlahu wa abna'ahu, ya tara iyalansa, ya tara 'ya'yansa. Wa nazaha bihim an Madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya tattare ya bar Madinan manzon Allah da su. Kai idan ba abin da ya shafi imanin mutum da gudun haɗuwar shi da Allah ba, me zai sa ya bar inda manzon Allah yake? Shi yasa malamai kullum suke cewa babu musiba mafi girma sama da musiba ta addini. Shi yasa kullum kake roƙon Allah cewa wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kada ka sanya musiban mu ta zama a cikin addinin mu. Musiba ta fuskar addini ta fi bala'i akan kowace irin musiba. Allah ka tsare mu. Ghaira qalin laha wala karihin, bai zan mai ƙauracewa birnin manzon Allah ba, kuma bai zan mai kyamar birnin manzon Allah ba. Wa hadda rihalahu fi Falastin ardil qadasat, mali ce daga nan kuma ya je ya da zango a garin Filistin inda ake ce mishi birnin ko garin tsaftatattu. Kusan duk annabawan Allah zaka samu kaso 95 cikin 100 sun rayu a Baitul Maqdis, a nan birnin Qudus, a nan suka rayu, ko kuma ba su rayu ma to sun zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga shi annabin ƙarshe, shi ma sai da ya je birnin Qudus. Dan haka ga annabawan Allah daga wanda a nan dama suka rayu, nan ne headquarters su dindindin na aka turo su. Annabi Ibrahim ma daga Iraki ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma shi ma sai da ya je. Shi yasa ake ce mishi garin tsaftatattu, shi ake Baitul Maqdis, garin tsaftatattu, gari mai tsafta. Wa masra Rasulillahi salawatullahi wa salamu alaihi, kuma shine inda aka yi tafiyar dare da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai shi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da yayi tafiya da annabinsa tafiyar dare daga garin Makka zuwa birni mai tsarki, Masjid al-Aqsa, wanda Allah ya ce muka albarka a kewayensa, da aka tare kuma birnin Qudus. Wa qama fi marabi a ula al-qiblatain, kuma ya zauna a dausayin ɗaya daga cikin alƙibla guda biyu. Da asali Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake garin Makka da zama, yana kallon ɗakin Allah mai alfarma ne, yana bautar Allah. Lokacin da ya dawo Madina, manzo Allah da ijtihadin sa, Annabi sai yake ganin cewa tunda yana kwaɗayin Yahudu su musulunta, in har Yahudawa suka musulunta, wala Allah Larabawa da suke ganin ba su da littafi, Yahudawa na da littafi, Wannan musuluntan Yahudawan zai iya sa su yadda da cewa addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, su musulunta. Manzo Allah sai yake kallon alƙiblar su yake sallah dan ya ja hankalin su su fahimci cewa saƙon da ya zo shi shine da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo da shi. Annabi ya yi wata 18 a garin Madina yana kallon Baitul Maqdis yana sallah, amma kuma daga baya da ya ga mutanen nan ba masu musulunta ba ne, Annabi sai ɗebe tsammani daga musuluntar su, yake so kuma Allah ya juyar da fuskar shi ya kalli bai abin nan ɗakin Ka'aba yake sallah matsayin alƙibla. To sai Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walli annaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al masjid al haram. Allah ya ce mun gajiya fuskar ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sama, kana so Allah ya juyar da kai zuwa wata alƙibla wadda za ka yarda ita. Sai Allah ya ce ka juya fuskar ka daga yanzu ta koma kallon ɗakin Ka'aba. Malik ya ce a nan dausayin ɗaya daga cikin alƙibla guda biyu, da Baitul Maqdis ake kallo, yanzu kuma aka dawo kallon Ka'aba, kina alƙibla ce a da. Wa thalithil haramain, kuma shine ɗaya daga cikin ukun harami da muke da shi. Muna da harami guda uku, muna da haramin Makka, muna da haramin Madina, sai muna da haramin Masjid al-Aqsa. Manzo Allah ya ce mutumin da ya tattaki ya je garin Makka, manzo Allah ya ce kai ba a yadda la tashid rihal illa ila thalathati masajid. Manzo Allah ya ce ba a yadda ka yi guziri takanas ta Kano, ka yi bulaguro da nufin bauta ka je wani waje ba, sai dai masallatai guda ukun nan, imma masallacin Ka'aba, imma masallacin Annabi, imma masallacin Qudus. Ko da wannan gurbin kwarin da aka gana da nan Musa da Allah, wannan dutsen tsuwa, Allah bai yadda ka tashi da takanas ta Kano ka biya kuɗi ka hau jirgi ka je ka dangani ba, ba a yarda ba. Idan hanya ta kawo ka sai ka tsaya dan zaka gani, wannan hanya ta kawo ka ba takanas ta, amma musamman ka biya kuɗin jirgi ka tafi, Annabi ya hana. Idan kai nafila a masallacin harami, tana ninka nafila a masallacin Almumtaz nan da ninkin lada 100,000. Idan za a baka lada ɗaya a nan kai nafila raka'a biyu, lada 100,000 za a baka a can. Duk da haka kuma in sallan nafila ce ka yi ta a hotel ɗinka, ka yi ta a gidanka, kuma ya fi yin sallah a masallacin kuma lada. Afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Manzala ce mafi falalar sallah da bawa zai yi a gidansa ta fi in banda farilla. Kai kuma hotel ɗinka shine gidanka ko? Yawwa. Amma kuma ka gane wanda ya nafila a masallacin harami da kai da kai nafila a nan, ko a masallacin Ƙofar Shehu, ko a masallacin Usmanu Dan Fodiyo, wanda ya salla nafila a masallacin harami yana multiplying ladanka da ninkin lada 100,000. Wanda ya salla a masallacin Annabi yana ninka sallarka da sallar nafilarka da ninkin lada 1,000. Wanda ya salla a masallacin Qudus yana multiplying ɗinka da ninkin lada 500. Shi yasa malamai suke cewa akwai buqat al-mubarakat, akwai su gurabe da Allah ya keɓance su a ban ƙasa, wasu gurabai ne da Allah ya ga dama ya musu albarka, wanda kuma ba kai suka ce Allah ƙaƙa ba, shi ya ga dama. Ya ga dama masallacin harami ya zama yana da wannan albarkar, ya ga dama masallacin Annabi yana da wannan albarkar, ya ga dama Qudus yana da wannan albarkar. Nan saboda ɗakin Allah ne, nan saboda masallacin manzon Allah ne, nan saboda matattaran annabawa ne. Ai kai ma ka san inda annabawan Allah suka rayu ya fi inda kowane mutum ya rayu a ban ƙasa. Malici ghaira annahu zalla ma zalik. Malici amma kuma duk da haka bai gushe ba, Sharil Hanin yana mai matuƙar kewan ila Makkata manba'in nur, yana matuƙar kewa zuwa ga Makka, wadda a nan ne fa mabubbugan hasken annabta ya taso. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka aka maida shi annabi. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir, iqra, duka a Makka aka saukar. Fasda bima tu'mar a Makka ne. An gane, ya rasul balligh ma unzila ilayka a Makka ne. Da haka a nan ne hasken annabta ya fara bugowa. Mala ya ce kathira tashawuqi ila Madinati muhajir rasulillahi sallallahu wa sallamu alaihi.
Bayan yana da matuƙar kewan Makka, kuma yana da matuƙar kwaɗayin zama a Madinar manzon Allah, birnin manzon Allah, wadda annabi nan ya hijira ya je aka bashi mafaka, sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka rayu dama a inda annabi ya rayu, ka rayu da annabi kuma ka bar wajen ka ji daɗi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Za ka yi tunanin ka ce to ai a lokacin ba ƙauye ba ne, a lokacin ai ginin tubali ne, ginin ƙasa ne, ginin laka ne, wani ma danga ne, wani ma zana ne. To me har mutum zai yi kewarsa? Kai ne yanzu ka san block da siminti da plaster da fenti da tile da tarazo da wane ne. Su a wancan lokacin yadda kake kallon yanzu gine-ginenka, haka suke kallon wancan yaɓen da za a masa decoration da ciyawa. Inda kai ma a wancan wajen ka zo, da zaka na ganin wancan ginin shine ginin da yake on the top. Yanzu inda a ce za a tada mutumin da ya shekara 150 da mutuwa, mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi kuma ake ganin gidansa ya fi kowane gida kyau a doron duniya a lokacin, a doron garinsa a lokacin, in ya zo yanzu yana ganin duniyar a shida ƙauyenci suka yi. Bari baka wani misali da rayuwa. Bari baka misali da rayuwa. Za ka samu mutumin da da mai kuɗi ne, ya gina gida shekara 50, 30, 40 baya, gidan za ana cewa da an ba wanda kai shi kyau. Kun kula? Idan mutumin ya mutu aka raba gado aka sai da gidan, wanda ya sai gidan sai ya rusa. A ginin ya yi ƙasa. Kun kula? Amma lokacin da ya gina fa, mutane ake kawo fa suna zuwa suna kallon gidan fa. 'Yan fodu. Me ne suna ba haka ne? Fodu ne ko faudi ne? To 'yan faudu. A lokacin 'yan faudin lokacin zuwa suke ƙofar gidan a zo da kyamara irin ta da, krit krit krit, lokacin ba waya ai. Ya je na nunawa ai wannan wani gida ne, gidan babana ne, zai yi ba gidansu ba ne, a unguwarsu ne amma gidan, right? Gidan a yanzu in wani ya siya sai ya rushe. In ya gama gyaran sa ya mai da gidan na zamani, ya masa duk abin da zai yi, wallahi ba shi shekara 100, 50, 60, 70, shi ma zai mutu, wasu gada za su sayar, shi ma wani sai ya rusa. Kun kula kenan? Abin da kai ka gani a lokacin ka to shine zamani. Yanzu nan da shekara 200 wallahi duk wannan gine-ginen wallahi su zama outdated, tsohuwar yayi ne. Ko kun kula? Duniya haka take tafiya. A wancan lokacin kaji an ce mutum yana shauƙin Madina, kada ka ce ai Madinan babu kaza, ai babu gine, ai ba a'a. A lokacin ai shi bai san abin da yanzu kai ka sani ba. Allah dama ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah zai halicci abin da ba ku sani ba. Yanzu kana ganin da wa ya taɓa tunanin za a danna suna Abubakar Muhammad waye Zakariya namban waya a text a tura ya je wata waya, abin da aka tura a abu ya je wani abu da rubutu, wa ya taɓa tunanin haka zai yiwu? Ai ba taɓa tunani ba yi. Wa ya taɓa tunanin wani zai ɗauki wani abu ya yi magana wani a cane ya ji shi? Don Allah wa taɓa tunanin da zai yiwu? Da abin da aka sani za a tura sako shine fax, ko? A kawo wani katon takarda, wani katon mashin a tura, ko? Fax da ko? Telegram da ko? Yau zamanin kwannan ba? To ka gani ba? Wallahi kar kai mamaki, mai yiwa da ranmu ko mai yiwa babu ranmu, wallahi za a zo a ba yaranmu labarin waya su ci me kuma waya. Wani abu ne da ake magana da shi kirin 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 su ce mukan damu zuwan nan zamanin, ai mun wuce da sanin wannan abin, mu yanzu ita muka sani. Wata wata da za ka danna glass ka kira, ba da butula ba ne yanzu ake maganan glass ba. Me sunan wayan nan jallabu wadda folded ɗin nan, wadda screen na tan kai folded screen ne, ka buɗe screen ne, screen ta 450,000. Samsung wata da Allah wata wata na haka zai yi, ba tafiya ake ba. To wata ran wallahi sai ka ga wayar hannunka nan, Allah in an ce ba ka taɓa ya ka ce to a garin yaya ne, za ka ganta tsohuwar yayi ce. Kuma na ganewa. To shi yasa a wancan lokacin yadda kake kar ka yi tunanin cewa wai to ai ginin ƙasa ne, me abin ma shauƙi, a'a abin fa da ya sani kenan. To yasa yake ta shauƙin Madinan manzo Allah, yake ta san Makka. Haddatha fatan min mashaji'in, akon saurayi Kabilan Mashaje ya ba da labarin cewa talaktu min ardi Sham, yace na yi tattaki na to da ƙasar Siriya, ana ni wa sahabul li da wasu abokanai na qasidin albayt haram. Yace abin da ya taho da mu takanas ta Kano shine mun nufaci masallacin Makka ne domin mu je mu aikin hajji. Yanda ka san da shekaru 60 70 baya da kafa ake tafiya daga Najeriya har Makka aje aikin hajji. Shekara 2 ake kan aje a dawo. A yi tafiya daga nan zuwa Sudan, a yi tafiya daga Sudan aje a hau ruwa, wani ma sai ya je gari ya tsaya ya yi kwadago ya samu guziri sannan ya wuce. Wani ya bar garin su kan yi kuma sai ya shekara 10. Wallahi duk garin da ya tsaya ya yi kwadago, ya yi aiki, ya yi noma, ya yi kiwo, ya yi noma, ya yi kiwo a biya shi, ya yi noma, ya samu gona, ya noma abinci, ya siyar, ya samu guziri, ya ɗauka kuma ya ƙara nausawa gaba. In ya tafi kamar daga nan zuwa Chadi zai ƙara ya da zango, haka har akwai zangon masu zuwa aikin hajji. Wasu ƙabilun da kake ganin su a garuruwan arewa, iyayensu ne suka yi tafiya suka makale a nan suka mutu, wasu suka yi takari, wasu kuma sun yi aure a nan. Haka wani abin da ya zo da su a nan kenan, ba 'yan nan bane asali. To da ana iya yin tafiyar kilomita 4,000, 5,000 da kafa don aje aikin hajji. To wayannan sun taho, fa idza nahanu bi akhbiyatin fiha fustatun kabir. Shi wannan saurayin yace sai ga mu da wasu 'yan tantina, a wannan tantunan akwai su manya-manyan rumfuna kuma. Fa qultu li ashabi, sai na ce wa abokanan tafiya na, alaikum bi sahibi hadha al-fustati. Yace ina ga alama ya kamata mu je mu haɗu da wannan ma'abucin wannan tantin, fa innahu sayyidun min sadatil qaum. Alaman yanda aka ware tantin shi kadai, aka ba shi kula ta musamman, aka masa gyara, alama shine shugaban tafiyar. Ai ko a yanzu kake tafiya, ai kana gane shugaban tafiya ai. Ko za ga shi an bar shi ne a gefe, za ga yanzu misali convoy din gwamna mota ta lalace a hanya. In kana so gane ina gwamna yake, ai da kaga masu baƙaƙen riguna da masu kaya na polisa, sojoji, ai ka san shi ma yana wajen ai. Kawai daga ganin tantin ya gane cewa wannan shine na shugaban da ke shine jagoran wannan tawagar da ke nan. Falamma balagna alfustada sallamna. Wannan saurayi ce muna zuwa wannan tantin sai muka yi sallama. Faradda salama rajulun, kawai sai wani mutum ya maida mana sallamar, kana qa'iman hunaka, yana tsaye a wannan waje maida mana sallama. Wa hasha lana wa basha, ya mana murmushi ya sake mana fuska. Wa ma huwa illa qalil, yace bamu jima muna tsaye ba, hatta kharaja ilaina shaykhun, kawai sai ga wani dattijo ya fito mana. Wa qurun, mai nutsuwa, jalil qadri, kana ganin sa ka san Allah madaukin sarki ya masa martaba. Falamma ra'ainahu, yace muna ganin sa kawai, hibnahu, kawai sai muka ji mana kwarjini. Haka Allah yake abin sa. In dai mutum ya zama bawan Allah na ƙwarai, wallahi kana ganin shi zaka ji ya ma kwarjini ya cika maka ido. Akwai tsohon malami a garin nan, tsoho ne tukub sosai, ko fita yanzu baya a gida. Bai wuce yan watanni ba ma na je na gaishe shi. Wallahi kana ganin shi kawai zaka san wannan irin bayan Allah ƙwarai ne kawai. Irin su bayan Allah ne da Allah na ƙwarai ne da Allah ya zaba. Bayi da lokacin hira da mutum na minti 2. Ɗan shi ma haka ya faɗa mu. Bayi da lokacin hira na minti 2 da mutum, bayi da shi. Haka ya taso. Yanzu ya fi shekara 100 a duniya. Iya abin da na san ya haɗa mu da shi. Ce baƙi muka yi? Ce eh baƙi ne. Aya wannan aka ce wani, wannan fa aka ce wani. Ce Allah sarki, Allah ya barik, Allah ya barik. Sai daga hannu ya mana addu'a. Sai ce to na gode. Ya koma kan sallayarsa. Daga karatun Qur'ani, kuma wani abin da zai baka mamaki, ya fi shekara 100 har yanzu har da shi tana bata lalace ba. Izu 60 ma da Alƙasim. Kullum sai yayi sauka. In ya zauna yana karatun nan kana ji muryar nan irin ta tsofi, amma zaka ji ya fara daga bakara can da sallan isha 9 10 dare kan ya kwanta zaka ji mai jinnatu wan nas sai ya kwanta, da asuba kuma da shi zai tashi. Kawai rayuwar su kenan. In kaga ya fita masallaci ya dawo to yana gida karatun Qur'anin sa yana azkar din shi, haka rayuwar su take. Darajar ai duk wanda ya kusanci Allah, Allah yana tarfawa rayuwar shi albarka ai.
Wallahi wani abin da zai burge ka, na ga 'yan mata a gidan shi ƙanana, dukkan su mahaddatan Qur'ani ne. Wallahi yarinya da Qur'ani take buɗe baki, dukkan su mahaddata ne. Wansu yana gaya min, ya ce malam, a gidan nan wannan yarinyar kakan tana wanke wanke. Nace masa, ya ce hafiza Qur'ani ce. Nace 'yar wannan? Yace akramakallah, a ja mata aya. Nace me ya kai ni? A kai eh mana ka je ka ja a ce baka ja daidai ba. 'Yar cikin ka? Eh, ko ka ja a ce maka ta wace sura? Ka ja ayan da suke da mutashabira Qur'ani ta ce ma ta wace sura? Mala yaya, matsala bata faru ba. To ai kaga eh mana. To haka Allah yake. Kawai yana ganin shi sai ya hibnahu, ya ce sai muka kwarjinin sa mahabatan, kwarjinin da lam nahab mithlaha walidan qattu wala sultanan. Yace irin kwarjinin da ba mu taba ganin wani mahaifi yana irin wannan kwarjinin ba, ko wani shugaba da ke wannan kwarjinin ba, ba mu taba gani ba. Ko mahaifinka kwarjin da wannan sahabin ke da shi yafi na mahaifinka. Fa hayyanahu, fa hayyanahu, ya ce atake sai mu gaishe shi. Faradadna tahiyya, ya maida mana sallamar gaisuwar bi ahsana minha, da mafi kyawunta. Da Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Fa qala ma antum, ya ce ku kuma suwaye? Qulna nahnu fityatun kharajna lina umma albayt al-atiq. Yace mu da kaga nan dukan mu samari ne, mun fito ne kai tsaye mun nufaci masallacin harami, za mu je mu ibadan aikin haji. Fa nazar yana fi hunuwin, fi hunuwin, sai kalle mu cikin tausayawa. Wa ka'annama harrakat kalimatuna ashjanahu, kaman maganar da muka yi ta dan tada masa wani damuwa nashi. Wa ana wa qala, sai ce wa ana, ni ma dai tuhaddithuni nafsi, raina yana gaya min cewa bi an amdi ila albayt haram, in tattaki mana tafi masallacin harami, wa ashabukum insha Allah wa ana, ya ce kuma zan abokance ku a wannan tafiyar in Allah ya so kuma ya agaza min da tafiyar. Saboda kun gani dattijo ne, tsoho ne, amma dai bari in gwada mu gani. Thumma nada, attake sai kwaɗa kira. Fa kharaja ilaihi min tilka al-akhbiya, attake daga wannan tantunan shababun kathiruna, yana cewa jama'a fito. Kawai daga tantuna rumfuna sai kake ga tahowa ake, samari majiya kafi sai tutulowa suke. Ka annahumun nujumu zuhr, kai ka ce taurari ne farare kalkalkal masu haske. Fa jama'ahum, atake tara su waje guda. Wa khatabahum, ya musu khutuba. Wa ausahum, ya musu wasiya. Thumma qala, sai ya ce musu innakum ya baniya, ya ce ya yayana, lam tarau min alkhairi illa atrafahu. Yace ku alkhairin da ake da shi na addini ba ku gani ba, ku ga kuma sai dan ɓangare, dan ku ba ku ga annabi bai sahaba annabi ko gani, da ka ɓangaren alkhairi ko gani. Walam tarau min ash-sharri illa atrafahu aidan, kuma sharri ma ba ku ga dukka ba sai dan ɓangare, dan kisan wani sahabi ko gani ba wani sahabin ba. Yaƙi yaƙin da aka yi da manzo Allah ba ku gani ba. Kun ga kisan sahabbai ne lokacin da muke zuwa yaƙi mu 300 da arna 1200 da ai ba ga fitina ba ai. Wala yafutkum alkhaira kullahu bi hadafirihi fil janna, ya ce amma kare ya ƙwace muku cewa dukan alkhairi a tattaransa yana cikin gidan aljanna. Kenan kada ka yi tsammanin wai dukkan alkhairai da abin da ya tattara wai gaba ɗaya sai na aljanna, kada ka wannan tunanin. Wa anna sharra, kuma kada ya ƙwace muku cewa dukkan sharri bi hadha fi da matattararsa fi nari na wuta. A'a, akwai alkhairin da kai a idanka alkhairi ne amma sharri ne. Wa sa'an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa sa'an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Akwai abin da kai a ganin ka sharri ne amma alkhairi ne. Mukan yi jinya ba a ganin mu menene, amma alkhairi ne a wajen Allah. Kakan samu wani abu, wani bawan Allah muna zaune yake ba mu labari, ya zo wucewa ne a bakin hanya sai ga wani an ɗauko amarya ana mata ayiriri ayiriri. Ya ce ka dube su wawaye sun kawo mutum damuwa suna masa ayiriri. Yanzu kaga shi ba a san me matar shi gida ta masa ba, Shi yanzu wanda da za a kawo masa amarya, me yake kallo? Shi kuma yanzu wanda yake ci an kawo masa damuwa, an kai mishi damuwa, ana masa murna, me yake kallon mace? To ba dukkan abin da kai kake gani alkhairi ba ne yake zama alkhairi, ba duk abin da kake gani sharri ba ne yake zama sharri. Wa anna dunya arat, ya ce duniya da kuke gani kadara ce, hadirun, wanzazziya, ya kulu min halbar wal fajiru, mutumin kirki da mutumin banza kowa yana cin amfanin duniya. Elon Musk musulmi ne? Amma akwai wanda kai shi kuɗi? Na'am? Babu ba? Bai cin duniya? Yana ci. Kuma kana samun musulmi mai kuɗi kuma gashi yana cin duniya. Yace to ita duniya kayan siyarwa ce, kayan tallace, da mutumin kirki da mutumin banza. Shi yasa wani malami da ya kalli duniya sai ya ce ta fi kama da karuwa. Ka san karuwa ta da kwarto ɗaya yi? Duniya haka take, kowa ma kwartanta ne. Ya danganta daga ya ta ka kalle ta. In ka kalle ta a matsayin karuwa mai jagira da jambaki da ta yi kyalkyali, ciki wajenta ne kawai da kyau, ai karuwa haka take. In wata karuwa ta ma kwalliya, zaka na duniya ba wanda ka ta kyau, cikinta amma mai kyau ne. To haka ake so ka yi kallon duniya wajenta. Shi yasa Allah ya ce ya'lamuna zahiran lil hayatid dunya. Wallahi waje muke kallo, cikinta ba shi da kyau. Kaga na kallon duniya a matsayin kilaki, tana ma fari. Ka san fari ai ko? Ka san fari? Okay. To tana daddaga maka ido, tana ma, ka gane ai, tana ma fari, tana janka, tana yaudaranka. Da wannan kwalliyar wajen za ta ja ka, idan ta riƙe ka wallahi Allah ne kawai zai ƙwace ka. Na rantse da zatin Allah. Amma idan ka fahimce ta a matsayin kilaki ce, kiran da take maka yaudara ne, ita da kanta za ta tsorace ka, ta nisance ka. An gane? Allah ka tsare mu. Malam sai yake cewa wa anal akhirah, ita kuma gidan lahira fa wa'adun, alƙawari ne, sadiqun, na gaskiya, yahkumu fiha malikun adilun, wadda zai yi hukunci a ranan mai cikakken mulki ne, mai cikakken adalci. Shi yasa Allah ya ce limanil mulkul yau lillahi alwahidul qahhar. Bayan Allah ya kashe kowa, sai Allah ya ce to yau mulki kuma na waye? Ba wanda zai bashi ansa dan babu kowa. Sai ya ce nawa ne, ni kadai mai rinjaye, na kashe kowa. A ranar Allah shi da kanshi zai yi hukunci, ba zai bar mala'iku su mana alƙalanci ba, da kanshi Allah zai kira ka ya maka bayani, ka yi bayani amma baje, ya maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Allah ka tausaya mana. Wa anna li kullin min ad-dunya wal akhirati banun, ya ce kuma ka sani, inji shi Shaddad, ya ce duniya da lahira kowace da 'ya'yanta, akwai dan duniya, akwai dan lahira. Fakunu abna al-akhirah, ya ce ku daure ku zan 'ya'yan lahira, wala takunu abna ad-dunya, kada ku zan 'ya'yan duniya. Ai ku a Hausa ka ce ka dan duniya an zage ka. Thumma alana lahum azamahu ala rahil, ma'ana ila baitillahi al-haram. Daga nan sai ya ce to shikenan, na yanke shawara ni ma wannan aikin hajjin da ni za a tafi. Faja'alu yantahibuna buka'an ala firaqihi, ya ce sai ba su gushe ba suke tsananin kuka akan rabuwa da shi. Wa yasalunahu rida anhum wa du'a lahum, kuma sai suke abin da suke roƙon shi cewa ka yarda da mu kuma ka mana addu'a. Gashi fa tare za a tafi, a nan ne zai bar inda yake tantinsa, tare da shi za a tafi aikin hajjin da su a cikin tawagar. Amma suna ganin tunda yanzu a inda ake zama tafiya za a yi yanzu ba zama za a yi ta musu bayanai irin wayannan masu ratsa zuciya ba, abin sai ya sa su kuka. Kaga bambancin mutanen da da mutanen yanzu. Yanzu ka fiye wa'azi kana maganan kabari sai a ce duk kana ta kai mutane lahira, bai da aiki sai maganan lahira. Ko qala fatan fata mushaje, shi wannan saurayi na mushaje sai ya ce fa qultu liwaqifina hauli, ya ce sai na ce wa wannan tawagata da suke kiwe da ni wanda suke tsaye, sai ya ce musu man hadha alladhi tafidu alhikmata min jawanibihi, ya ce da Allah ni ban san wannan dattijon ba fa, waye ne wannan mutumin da hikima take fitowa daga Kwiɓinsa guda biyu kenan daga bakinsa. Wai ne? Faƙalu, suka ce, haza, wannan Shaddad bin Aus, ai sahabin Annabi ne Shaddad, sahibu Rasulillahi salawatullahi wa salamu alaihi wa ibn sahibihi. Sahabin Annabi ne, dan sahabin Annabi. Baban shine mai masaukin yar Annabi, baban shine masaukin sirikar Annabi. Mamas ce ta ba wa sirikar, ta ba yar Annabi ɗaki ta zauna, baban shi ya ba wa surukin Annabi sai na Uthman ɗaki ya zauna. Aka sai tara da yawa. Wa ma hiya illa lahazat. Shi wannan sai ya ce ba a jima ba, dan lokaci kaɗan, hatta da alana bisawiqi, sai ya ce jama'a, dala kawo mana gari, shine sawiq. Wajala yabussuhu lana biyadihi, sai ya ɗauki wannan garin yana mummutsuka mana da hannunsa, yana kaman mana dambu, yana cakuɗa mana. Wa yut'imuna wa yasqina, da kanshi zai ɗebi abincin ya zuba a plate ya miƙa maka, ya je ɗebo ruwa ya miƙa maka, ya je kan wannan ya bashi ruwa. Duk fa mutane suna zaune, shi sahabin Annabi ke yin haka. Me ya shi da girman kai? Babu. Falamma azifa mau'idur rahil kharajna ma'a, lokacin da za a tashi kuma a tafi Makka, ya ce sai muka fita tare da shi, muka bar wannan tantunan. Wa madaina fi tariqina hatta idza balagna makanan murtafi'an min al-ardi, muna tafiya, shi ma na tafiya da mu, har sai da muka zo wani tudu. Alqaina fihi rihalana talaban lidaha, ya ce sai muka ga cewa dabbobin da muke kai muke tafiya a kansu akwai bukatan suna so su huta. Faqala li gulami min gilmanihi, sai ya ce wani yaro cikin yaransa, isna lana ta'aman natalaha bihi, ya ce wani dan shirya mana abinci mana mu dan shagaltu da shi kaɗan. Fa'ajibna li kalimati hadhihi, ya ce sai muka yi mamakin ya zai ce a shirya mana abinci mu shagaltu da shi. Wai ka ji mutane fa, wannan kalmar na mu shagaltu da abincin, wa ankara alaihi shabun minna, wani sai ya ce akramaka Allah, wannan kalmar bai ka fito a bakinka ba. Shirya mana abinci mu dan shagaltu da shi, suna ganin kalmar mu dan shagaltu da shin nan bai dace ya fito a bakinsa ba. Ka ganyen suka ji babban mutum ya dura a shar fille markai za su yi kenan. Ba haka ba ne? Akwai mutum da yana ashar kai ma sai ka ji kunya. Qawluhu natalaha bihi fanadima ala kalimatihi tilka, atake saboda mai karɓan gaskiya ne, yayi nadama kan wannan kalmar da ya faɗa wa qala, ya ce jazakumullahu anni khairan, ya ce sanadiyan gyara da kuka mun Allah ya saka muku da alkhairi. Ba girman kai, ba jiji da kai, ba ni sahabi ne ba isa amin gyara ba, ba yaushe aka haife ka yaro, ba yaushe ma ka girma, yaushe ka iya larabci, yaushe ka san kalma, duk babu. An mar gyara, an mar gyara ya karɓa. Thumma atba qailan, sai ya ci gaba da cewa wal asa yasbiru wajhahu, an ga bakin ciki ya rina fuskarsa. Kalmar da ya faɗa yana nadamanta. Yace wallahi, Shaddad sai yake cewa na rantsi da Allah, ma takallamtu bi kalimatin, ya ce ban taɓa furta wata kalma a rayuwata ba, منذ بايعت رسول الله أفضل الصلاة وأزكى التسليم وأزكى السلام, tunda na yi wa manzo Allah cappa ban taɓa faɗin wata kalma ba, illa wa ana uraqibuha qabla an ufdiya biha. Duk da zan faɗa, wallahi kan na faɗa sai na da kwance ta, na tsaya na yi tunani akan ta, na yi tunani akan ta, na fahimci ma'anarta, ba ta da haɗari, me zan ce wa Allah ya tambaye ni akan ta kafin na faɗa. Gaira hazihi, wannan ce ban yi tunani ba na faɗa, ga ta zantan masifa. Fala tafazuha alayya, ya ce da Allah kada ku haddace wannan kalmar gare ni, wala tushi'uha anni, kuma kada ku yada cewa na faɗa, ku rufa min asiri, ba daidai ba ne, ban yi daidai ba. Wa inna mahfazu anni ma arwihi lakum, ya ce da abin da na waito muku daga manzon Allah ku dinga faɗi, amma wannan din magana ta ce, kar ku yada ta, ban yi daidai ba. Faqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji Annabi na cewa idza kanaza an-nasu adh-dhahaba wal fiddata, idan mutane suka dinga taskace gwalagwalai da azurfa, faknizu hadhihi al-kalimat, Annabi sai to ko kuma ku taskace wayannan kalmomin. Kenan fa abin da Annabi ke gaya mana, Da wanda ya kiyaye wa'annan kalmomin da wanda ya taskace gwalagwalai da azurfa, kai ka fi shi sanin me kake yi. Idan mutum na da kuɗi, kai kuma kana da wayannan kalmomin, to ka fi shi arziki. Amma yanzu an da Allah bari ya tambaya tsakani da Allah, da a baka miliyan 50, da a baka wayannan kalmomin ka riƙe su a ƙwaƙwalwarka, Annabi ya ce sun fi gwalagwalai azurfa alkhairi. Wa ya zaɓi wayannan kalmomi akan miliyan 50? Shekuna Tahir. A yaƙin karab, masha Allah, a bar miliyan 50. To sai waye? To ga can wani a waje, kai ma ka zaɓa? O a yi 50-50, ka riƙe kalmomin rabi, a baka miliyan 25. Eh, to kaga wannan shi ma ya ƙoƙari irin nashi. Kaga da alama rabin imanin, kaga imanin ka ya kusa na Malam Tahir. Amma shi wanda a bashi kalmomin nan, gwanda bashi miliyan 50. In an bashi miliyan 50 ya nemi wasu kalmomin ko? Eh, wani ko zai faɗa ma mun san ya faɗa ne kawai idan a wajen karatu ne. Amma in za a yi fare, kusan fara'i, in za a yi free to put, daga shi sai miliyan 50 ɗin ya ganta minted, suna ƙanshin 'yan bankuna ɗin nan. Na? Habba, miliyan 50 yaushe? Ko ƙur'ani ba zai ajiye a gefe ba? Ba kalmomi ba, ba ina kalmomi ba. Kun manta mutum ya je satan fankan masallaci, ya tara ƙur'anai, ya tara, ya taka, ya cire fankan masallaci. Ƙur'anai yayi, ƙur'anai ya tara, ya taka kafan shi guda ya kunce fankan masallaci. Wani kai tsammanin wani akan miliyan 50 ƙur'ani? Kai ka san wani ƙur'ani. Kalmomi su ne: Allahumma, ya Allah, inni as'aluka thabata fil amr. Allah yana roƙonka tabbatar da ni kan al'amarin gaskiya na musulunci. Wal azimata ala rushd. Allah ka tabbatar da ni akan kulluwar zuciyata akan shari'a. Wa as'aluka shukra ni'matik. Allah ina roƙonka godiya akan ni'imar da ka min. Wa husna ibadatika. Allah ina maka godiya kan kyautata, ina roƙonka ya Allah kyakkyawan ibada gare ka. Wa as'aluka yaqinan sadiqan. Allah ina roƙonka yaƙini na gaskiya. Wa qalban saliman, da zuciya kubutacciya. Shi yasa Annabi ya ce illa man atallaha bi qalbin salim. Wa as'aluka min khairi ma ta'lamu. Allah dukkan alkhairin abin da ka sani Allah ya ka bani. Wa a'udhu bika min sharri ma ta'lamu. Allah duk sharrin da ka sani ban san shi ba, Allah ka tsare ni daga shi. Wa astaghfiruka lima ta'lamu. Ya Allah ina ka gafarta min zunubaina da ka sani. Innaka anta allamul ghuyubi. Allah kai ne masanin gaiba, wanda ya sani sai kai. Wannan kalmomin sun fi kuɗin da IMF ta mallaka, Bankin Duniya ba. Wannan kalmomin a babin arziki sun fi kuɗin da IMF ta mallaka. Amma wanda ya gane ne ya gane. Malamai suka ce idan ka kalli addu'ar tana da manya-manyan ababai guda takwas. A gurguje, abu na fari shine kan roƙon Allah ya tabbatar da kai akan musulunci. Tawaffani muslim alhika ne Allah ya kashe ka. Sannan Allah ya tabbatar da kai kan shari'a. Ai kullum ka ihdinas siratal arushid, kan Allah ya shirya da kai. Sannan kana roƙon duk abin da Allah ya baka Allah ya ƙara maka. Wa ta'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ibadar da bata kyautatu ba Allah ba zai karɓa ba. Sai sa husni ibadatika, in baka yi ibada da kyau Allah ba zai karɓa ba. Abu na biyu, abu na uku, kana roƙon Allah sarki ya baka zuciyar da zaka ita kadai ce zuciyar zaka shiga aljanna ita. Illa ma Allah bi qalbin salim. Kana roƙon Allah dukkan alkhairi, dama kai baka san Allah ne ya sani. Kana roƙon Allah dukkan sharri. Bakwai suka ce kana roƙon Allah sarki ya gafarta maka zunubanka. Akan zunubi ƙwaya idan Allah ya ga dama sai ya saka a wuta, ba wanda ya sa Allah dole ya yafe maka. Kun ji guda takwas nan? Duk abin da Adam yake buƙata na tsira a lahira yana cikin abu takwas ɗin nan, wannan addu'ar kuma ta haɗa. Shi yasa manzo Allah ya ce dan in masu kuɗi sun taskace gwal da azurfa, kai ka taskace wannan kalmar. Radiyallahu an Shaddad bin Aus wa ardahu. Allah madaukin sarki yadda da Shaddad bin Aus, Allah kuma ya ƙara yadda da shi. Wa ja'ala jannatil khuldi mathwahu.
Allah kuma ya maida aljannar dawama da zanto nan ne makomarsa. Falaqad kana tawwaban awwaba. Malaci ya kasance mai yawan tuba ne ga Allah, mai yawan komawa ne ga Allah. Hafiyan bil khair, mutum da yake wai dukan alkhairai, ba'idan ani sharri, mutum ne mai nisantar sharri. Mu'thiran lima yurdi Allah wa rasula, kullum ƙoƙarinsa da burinsa shine yaya zai gamsar da Allah da manzo, mai fifita abin da zai gamsar da Allah da manzo ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita.